'Yan uwa masu imani, ba za mu gushe ba muna ƙara jan hankalin mutane game da kintsi da tanadi don tinkarar Ramadana. Shiri da kuma tsari da mutum zai wa kansa don wannan wata da muke ta hankoron zowarsa, da muke ta fatan Allah ya riskar da mu shi, kuma ya ba mu ikon azumtarsa da ayyuka na ibada, kuma ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuranmu. Kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya raba ibada gida uku. Duk yadda Allah ya shar'anta ibada, to ba ta fita daga ɗayan cikin ibadu guda uku: ko dai ibada ta gangan jiki, ko ibada ta dukiya, ko kuma ibada ta kamewa ga barin yin wani abin da Allah ya ce a bari. Ibadar jiki ita kuma kashi biyu ce: akwai wadda ake da gaɓoɓi, akwai kuma wanda ake da harshe. Duk da harshe ma gaba ce, amma dai wani lokaci ana fitar da shi a matsayin gaba ta musamman. Ibadar dukiya, bayan Allah, tana ɗaya daga cikin ibadar da take da wahala ƙwarai ga mutane. Mutum zai iya abubuwa da yawa, zai iya sallah, zai iya azumi, amma fa in aka zo ɓangaren ibadar dukiya, to nan ake barinsa a baya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Dhahaba ahlud duthuri bil ujur." Masu dukiya sun tafi da lada, sun kwashe kashi, sun kwashe gyara. Kuma ibadar da tafi kowace a cikin ibadun nan, baicin wadda Allah ya farlanta mana, to ibadar da mutum zai yi amfaninta bai tsaya a kansa ba, ya shallake ya je kan wasu. Wanda ciyarwa yana ɗaya daga cikin irin wannan nau'i na ibada. Ka ciyar da wani mabukaci, ka ciyar da marashi. Allah subhanahu wata'ala ya yabi waɗannan mutane masu ciyarwa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi." Suna ciyar da abinci akan son abincin, duk da suna son abincin. Ba wai sai wanda ba sa so ba, sai wanda ya zamanto yana neman lalacewa shi za a ɗauka a fitar da shi a raba. Abincin da suke so ne za su ɗauka su ciyar da shi, su bawa wa miskini, wa yatim, suna bawa maraya, wa asir, da kuma kamamme da tsararre wanda aka tsare shi. Kuma suna cewa: "Innama nut'imukum liwajhillah." Lalle ku sani cewa mun ciyar da ku ne kawai don neman yardan Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba muna nufin wai ku gode mana ko ku sakanka mana ga abin da muka muku na ciyarwa ba. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Abinda muka yi na ciyarwa muna yi ne saboda tsoron Ubangijinmu game da wani yini, yinin da ke kwandare fuska. Da ganin yinin kai kasan ya ɓata rai, yini ne da ya murtake fuskarsa, ba maganan tausayi kenan, ba rangwame. Wanda ya samu tausayi, to shi ya tausaya wa kansa can a duniya. Sai Allah ya ce: "Fawaqahumullahu sharra zalikal yawm." Saboda ciyar wanda suka yi, sai Allah ya tsare su, ya kare su daga sharrin wannan yinin da suke tsoro. Walaqahum nadratan wa surura, kuma ya jefa musu, ya hada su da ainihin nadara, wani haske a jikinsu, wasu ruwan da kuma farin ciki. Wajazahum bima sabaru, kuma Allah ya musu sakamako saboda haƙurin da suka yi. Dan wallahi in baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ciye da dukiyarka ba, ba za ka iya ba da abinci wa wanda yake jin yunwa ba. Ya sakanta musu jannatan, aljanna, wa harira, da kuma tufa alhariri, shine kayan sawansu. A duniya an hana musulmai maza su sa kayan alhariri, amma a lahira, a aljanna, za su sanya. Wannan sakamako ne na abin da suka yi, musamman ciyarwa. Bayan Allah, ciyar da abincin nan ba, musamman in ya zamanto lokacin da ake fama da yunwa ko kuma tsadan abinci kuma babu kuɗin saya, ita ma yunwa ce ai. To ga abincin yayi tsada kuma kuɗin ka bai kai ya saya ba, dole ka kwana da yunwa, tunda ba za ka yanka kuɗin naka ka sa musu ruwa ko ka jika su ka dinga haɗewa a matsayin abinci ba. To ciyarwa a wannan lokacin falalarsa ta sha bamban, ta shallake duk wani lokaci ma ba wannan ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba", ko kuma ciyarwa a yinin da ake fama da yunwa. To lalle kuwa muna cikin yinin da ake fama da yunwa, bayan Allah. Wanda bai sani ba, to ta ya tara ne a cikin store ɗinsa, shi yasa bai san ma ana tsadan abinci ba. Yanzu shinkafa tamu ta gida da muke zuwa mu ake noma mana a gida, ana magana 600, 700 ne ta gida. Idan kuma wake ka dawo kansa, shi ma gashi nan a nan ake noma shi, ba shigo da shi ake yi ba, ana maganan 500 ne zuwa 600 shi ma.
To Allah kaɗai ya san yadda abin zai kai, sai dai fatan mu Allah ya kawo mana sauƙi da kuma ba mu abin saye. Bayan Allah, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya shar'anta mana, wanda Allah ya bashi ikon shar'anta mana, daman shar'anta mana wannan addini wanda zai yi mu koya a wurinsa, ya faɗi a cikin hadisai masu ɗimbin yawa, ya ambaci falala da muhimmancin ciyar da abinci. Hadisai ne masu tarin yawa, kawai sai dai a takaita ga abin da ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya kwadatar da mu ciyar da abinci ya ce ta'amul ithnaini kafi thalatha, abincin mutum biyu zai ishi mutum uku. Wa ta'amul thalatha kafi arba'a, abincin mutum uku zai ishi mutum huɗu. Malamai suka ce wannan hadisi yana nuna dan ka saye kana da abincin kaɗan kaɗan, kar ya sa ka kai rowa wa wani wanda shi ko ɗan kaɗan ɗin bai da shi. Ka kawo ɗan kaɗan ɗin ku zauna da shi wanda bai da shi ku ci, sai Allah ya sa muku albarka. Wannan shine abin da ya faru a yaƙin Ahzab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yunwa ta yi yunwa, sahabbai yunwa ta yi yunwa, wajen kwana nawa ba a ci abinci ba. Sahabbai kowa sai da ya nemo dutse ya sa a cikinsa ya ɗaure saboda yunwa. Annabi duwatsu biyu ya ɗaure. Da aka samu wani sahabi da yake da ɗan abincin da bai wuce na mutum biyu zuwa uku ba, sai ya kissanta wa manzon Allah, ya Rasulullah, na ga yunwa ta kai yunwa gare ka, har duwatsu biyu kake ɗaurawa a cikinka. A gidana ka ɗan kira mutum ɗaya ko biyu, kamar misali Abubakar da Umar kenan, mu je a ci abinci a gidana. Sai Annabi ya ce, jama'a ku dakata, akwai abinci a gidan wane. Ya ce subhanallah, subhan. Shi gaba ɗaya tonan silili ya zo kenan. A'a, na ke manzon Allah ya ce ba komai, a je a ɗora sanwa kawai, a sa abincin a kawai, kar a taɓa komai sai na zo. A taƙaice dai kaga shi wannan bawan Allah ya ga cancanta ya kira waɗannan, ya kira Annabi sahabbai a zai a ci abincin da yake ganin watakila da nasa ne kawai da iyalansa. Akan wannan Allah subhanahu ta'ala ya masa sakamako mai ɗimbin yawa. To wannan yana nusa da cewa rowa ga abinci ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin al'umma, wadda kuma yanzu da mun sani cewa al'umma in za a ci abinci za ga a waje ake cin abinci, a fito da tabarma a shimfiɗa, duk wanda ya zo wucewa a ce bismillah. Amma yanzu ina a cikin falo, a cikin falon ma a can ɗaka a gefen abin nan kujera, ko wani ya shigo falon ma kafin ya ganka ka gama lomominka. Bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu dawo da wannan kyakkyawar ta'ada, ko da dai dalilai sun sa watakila wasu ba za su iya zama a waje ba saboda security. To shi kenan, wanda shi zai iya zama bai tsoron abin nan tsaro da sauransu, saboda shi yana ganin ba abin da zai same shi, to yayi wannan yana da kyau. Kuma da mun sani idan aka yi abinci ana ware na almajirai musamman, ba wai sai wanda aka ce aka rage ba. Amma yanzu duk wannan takau, saboda muna jin tsoron kar mu cinye namu gobe kuma ba mu samu wani ba. To waye baka garanti za ka kai gobe bawan Allah? Ka ciyar yanzu sai Allah ya buɗa maka na goben insha Allah. Bayan Allah, mu sani cewa ciyar da abinci yana daga cikin ayyuka na alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka masa tambaya. Kamar yadda Abdullahi dan Amr dan As ya rawaito hadisi, wani bawan Allah ya zo ya ce, ya Rasulullahi, wai shin a cikin mutane waye Allah ya fi son sa ne? Kuma a cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya fi so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa da cewa ahabbun nasi ila Allah ta'ala anfa'uhum linnas. Mutumin da Allah ya fi so shine mutumin da ya fi amfanar mutane. Wanda ya fi wa mutane amfani, to shi ma Allah ya fi son sa. Amma kana cikin mutane da kai da ba kai, oho, duk ɗaya. Ka yi tafiya kana gari ba amma san da kai ba. To ka zamo bawan Allah da idan baka nan sai an gane wani fa baya nan, saboda ga wani abin da ake yi, kai kake yin abin, yanzu da baka nan ba a samu wanda zai yi ba. To wannan shine zaka zamanto mutumin da Allah ya fi so a cikin mutane gaba ɗaya. Bangaren wani aiki ne kuma yafi a wurin Allah soyuwa, Allah ya fi son aikin? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa mutumin, ya ce masa tudkhilu sururun tudkhiluhu ala muslim, ka sa wa musulmi farin ciki, ka sa wa musulmi ya farin ciki. Da yana cikin wani hali, kawai sai a ga yanzu ya kece da dariya saboda ya samu farin ciki, kuma kai ne sanadiyar wannan farin cikin. Ko kuma ka yaye masa wata damuwa da ya fada, ya shiga ya fita, ya yi gabas ya yi yamma don abubuwan su warware, amma ina kana zuwa kace wai me yake faruwa ne, na ganka gaba ɗaya ban gane maka ba. To faɗa mun me da Allah faɗi. Kana faɗi sai ce ah, don wannan, to in don wannan ne gashi. Akwai wata kisa mai ɗan babban abanan mamaki da kuma daɗi da faɗakarwa, wanda bawan Allah ba shi da lafiya, aka kai shi asibiti, ko magana baya iya yi.
Aka kwantar da shi, baya ko magana, baya saukowa, komai baya cewa, sai dai uhum. Sai dan majalisar sai ji labari, ina wani? Aka ce ai yana asibiti, yana kwance ba lafiya. A to wani asibiti? Aka gaya mai, sai tafi. Yana zuwa sai je same shi, ga ma'aikatan jinya da sun kewaye shi. Shi wannan bawan Allah mara lafiya yana ganin honorable excellence, ai honorable, sai ya dan buɗe ido haka, ya gara ya ƙara ya dai shi din daidai. Ya ce, sannu, ya jiki? Sai ya kada kai kawai da sauƙi. Sai ya dan karkace, ya sa hannu a aljihu, da ya ɗauko bunch ɗaya, sai ya ce wannan a kai wa mutanen gida su fara ci gaba da hidimomin yau da kullun na ci da sha. Ya ciro wani kuma, ya ce wannan kuma a sayi magani. Ya ƙara ciro wani, sai ya ce wannan kuma kai ma ka sa a aljihunka saboda ko ta kwana. Ashe duk yana ji. Sai ga mutum ya bawan Allah ya sauko daga kan gado yana nagode na, ashe yana magana. Abin da ya hana shi magana, waɗannan takaddun da muke ta ɓoyewa muke riƙewa bayan Allah su suka hana shi magana ba, saboda tunanin ya yi yawa. Yanzu ma kuɗin maganin bayan an sallame shi ba, ya za a biya kuɗin magani? Gida can ana nema, gashi shi nan ba lafiya, in ya koma kuma ma ya za a ci gaba da rayuwar bai sani ba. To duk waɗannan abubuwan bayan Allah mu dage mu riƙa yin su. Ciyarwa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi ya ce to ka kwaye ka yaye wa ɗan uwanka damuwa da bakin ciki, ko kuma ka biya masa bashi. Malam, duk wanda ka biya masa bashi wallahi ba zai taɓa manta baka a duniya ba. Ana bin sa bashi, kaje kace bashi nan da ake bin ka nawa ne? Wai kace kira min abin nan, ya turo akan nan ma kawai sai ka tura, shikenan an gama. A'a, to wallahi mutumin nan ba zai taɓa manta da kaiwa saboda wannan bakin ciki da ka cire shi na bashi. To lallai annabi ya ce ko kuma ka kore masa yunwa, yana jin yunwa ka sayi abinci ka bashi ya ci. To waɗannan su ne ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so. Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari shi ma ya rawato hadisinsa, Abu Ubaida bin Jarrah ya rawato hadisi. Wannan hadisin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya yi mafarki, ya ce na yi mafarki na ga Ubangiji na a cikin mafi kyan sura. Wannan shine dalilin da ya sa Abdullahi ɗan Abbas yake cewa annabi ya ga Allah. Annabi ya ga Allah a mafarki a cikin mafi kyan sura. Allah yake tambayarsa, wai me yasa mala'iku al-mala'ul a'la kenan suke tattaunawa ne, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, akan me suke tattaunawa? Sai manzon Allah ya ce ban sani ba ya Allah. Sai Allah ya ɗora hannunsa akan kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In nace hannun Allah, hannun Allah, kar ka ga na yi misali haka ɗauka hannu ne irin nawa. Hannun Allah daidai yake da siffar Allah, ba mu san irin ta ba, amma dai tabbas Allah yana da hannu kamar yadda annabi ya faɗi. Kamar yadda Allah yana da ƙafa, Allah yana da ido, Allah yana ji, yana ganin. To duk waɗannan siffofi irin nasa ne, ba irin na duk wata halittarsa ba. Don kare ɗansu a zuciyarka an ce hannun Allah ka yi tsammanin hannu mai yatsu biyar. Manzan Allah ce sai da ji sanyin hannunsa akan kafaɗata. Sannan sai Allah ya ƙara tambaya ta akan me suke tattaunawa. Wato ɗora hannun Allah akan kafaɗan manzan Allah ke da wuya, sai Allah ya sanar da shi duk ilimin duniya gaba ɗaya. Duk wani abu da zai faru a duniya sai manzan Allah sani. Sai ce suna tattauna ne akan alkafarat da kuma akan addarajat. Sai Allah tambaye shi, da kenan bai ba da amsa ba, amma yanzu ya iya ba da amsa. Sai Allah ce me alkafarat din? Allah yana mai tambayar ne ba wai dan bai sani ba. Allah na masa tambaya ne kawai dan shi Allah ne kawai. Sai na ce sai annabi yake cewa Allah kafara shine isbagul wudu'i fil sabarat, ma'ana cika alwala a yi ta mai kyau ko da a lokacin da alwala ba ta da daɗi ne, shine lokacin sanyi musamman. Taɓa ruwa yana da wahala sai ga wanda ya dace ko kuma sai ga wanda ya ɗuma. To wannan kafara ce tana kankarewa mutum laifukansa. Sannan wa naqalil aqdami ila juma'a, da takawa zuwa masallacin juma'a yana ɗaya daga cikin hanyoyin kafara da ake kankarewa mutum zunubansa. Wa intizaru salati ba'da salah, da jiran sallah bayan sallah, ayi sallah azhar ka jira har la'asar, ayi magariba ka jira har isha'i, wannan ma yana kankarewa mutum zunubansa, yana yafe mutum zunubansa. Sai Allah ya tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to me ad-darajat? Sai annabi ya ce it'amu ta'am, abin da yake ba mutane daraja shine akwai ciyar da abinci.
Wa ifsha'us salam, akwai yaɗa sallama. Wa salatul laili wan nasu niyam, da kuma sallar dare lokacin da mutane suke bacci. Kala, sai Allah ya ce da manzon Allah, qul, to faɗi mana. Sai ce, me zan faɗi ya Allah? Sai ce, ka ce Allahumma inni as'aluka amalan bil hasanat, a wata riwaya fi'ilal khairat. Ya Allah, ina roƙonka ka bani dama da ikon yin ayyuka kyawawa. Wa tarkal munkarat, Allah ka bani dama da nisanta da barin munanan ayyuka. Ya Allah, idan kana nufin ka halakar da wata al'umma ka fitine ta, ina cikin al'ummar, Allah ka karɓi rayuwata ba tare da an yi jarabawa nan da fitinan nan tare da ni ba. Wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, Allah shine ya sanar da shi. Wannan hadisi ne wanda Ash-Shaykhul Allama ya fitar da shi a cikin As-Sahiha, Allamatul Albani. Bayan Allah, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Madina, Abdullahi bin Salam ya ce farkon abin da na fara ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo Madina, a lokacin ma bai musulunta ba, tunda ya ji labarin ga annabin ƙarshen zamani ya zo, to bari in je in samu nema in ji yaya al'amarin nasa yake. Ya ce abin da na fara ji a wurinsa cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshus salam, ku riƙa yaɗa sallama, wa at'imut ta'am, ku dinga ciyar da abinci, wasilul arham, ku riƙa sada zumunci, wa sallu wan nasu niyam, ku yi sallah mutane suna barci. In kuka yi haka, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna da aminci. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi. Bayan Allah, idan ciyarwa a sauran lokuta daban yana da wannan falalar, ina kuma a watan Ramadana? Na musamman ne wannan ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, wanda ya bawa mai azumi abin da zai buɗe baki da abin ko abin da zai suhur, to Allah zai bashi ladan wannan mai azumin ba tare da an rage ladan azumin kowanne daga cikinsu ba. Ba wai na mai azumin za a rage a ba wannan mai ciyarwan ba. Za a bashi wancan nasa lada 100 bisa 100, shi ma mai ciyarwa a bashi lada 100 bisa 100. To ya kake ji idan an ce mutane 10 ka ciyar ko 100? Akwai wanda yake da halin ciyar da mutane 1000, amma idan ba Allah ya tarfa garinsa nono ba, ba zai iya ba, shedan sai ya hana shi. Bayan Allah, mu dage lalle mu taimake kanmu da kanmu, mu tsara wa kanmu. In na ce ciyarwa, kai ka ɗauka wai kai da ba ka da shi da yawa, ana magana da wanda ya tara da yawa a cikin stone. Kai naka da kake da shi ɗan kaɗan, akwai wanda ba shi da kamar naka ɗin, a cikin nakan za ka ɗauka ka ba wani. Saboda ka bayan Allah, mu roki Allah ya riskar da motar Ramadana, ya kuma ba mu ikon yin ibada a cikin karɓaɓɓe, kuma ya gafarta mana kurakuran mu. هذا وصلوا وسلموا على النبي الكريم نبينا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.